Cewa ba a warware sihiri da sihiri ko da neman taimakon shaidanu. Ana warware sihiri ne ta hanyar karanta ayoyin Alkur'ani da kuma addu'o'i da suka inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ce tambaya ta 178: marruka almamnu'a, wani irin ruka ne, wani irin tawaida, waɗanne irin addu'o'i ne ko wani abu ake neman tsari wanda bai inganta a shari'a ba? Wannan shine abin da za mu ji da sauran abubuwan da suka biyo baya. Malam yake cewa arruka al-mamnu'a, ruka wanda ba a yarda da ita ba, wato mutum ya yi wani tofi ko ɗan su karance-karance domin neman tsari wanda ba a yarda ba, shine malam takun min alkitabi wala sunna. Ba a yin ruka ko rukiya da karance-karancen abubuwan da ba a littafin Allah suka zo ba, ba a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suka zo ba. Wala kanat bil arabiyya, bata kuma zamanto a cikin harshen Larabci ba. Abin da ya sace harshen Larabci saboda yana magana ne akan addu'o'i, galibi da Larabci suke zuwa, saboda Larabci Annabi sassu mai karantar. Amma yadda mutum zai fassara da yaren da yake ji ya yi addu'a da shi, Allah na iya karɓa. Kamar ka ce inda Annabi ke cewa as'alullah al'azima rabbal arshil azima an yashfiyaka. Kun ga fassararsa shine ina roƙon Allah ubangijin al'arshi mai girma da ya baka lafiya. To sai ka zo ka faɗa da Hausa, ka zo duba mara lafiya sai ka ce ina roƙon Allah ubangijin al'arshi mai girma akan ya baka lafiya. Ai kaga addu'a ce. Wannan yana daga cikin abin da wancan mutane ba sa ganewa a wajen ta'aziyya, a ce sai an karanto kaza, an karanto kaza. Ita ta'aziyya ai addu'a ce. Idan ka zo kai mutum ta'aziyya ka ce Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta, ka yi ta'aziyya ko baka yi ba? Wani sai ce ai ba addu'a ba, ai addu'a ce aka cikin Hausa, ai ba a cikin Larabci aka yi ba ai. Kuma idan suna tunanin a cikin Larabci, yawanci ba addu'ar ake ba yi, Ƙur'ani ake karantawa. Da ita addu'a ba sai an karanta Alƙur'ani ba, ba kuma sai an yi da Larabci ba, in dai ana fahimtar me mai addu'ar yake karantawa. Amma mutum maka addu'a da wani yaren da ba ka ji kuma ba Larabci ba ne, to shi ne yake da matsala. Inda mutum zai maka addu'a da wani yaren da baka ji, to wannan addu'ar baka da garanti a kanta sai idan Larabci ne. Shi sa yake cewa wala kanat bil arabiyya bal hiya min amali shaitan. Wannan irin surkulle ne da masu bokaye suke yi daga cikin ayyukan shaidan, a dinga waɗansu karance-karance waɗanda ba sa cikin addini. Ya hadaba ya ilo, ya kauka ya ilo, ya shamsa ya ilo, ya zurka ya ilo. Kai daga jin wannan ai ka san suna yin shaidanu ne. To kar ka yadda wani ya ce da maka addu'a ya maka irin wannan, wannan bai dace ba. Ya ce ba daga cikin aikin shaidanu wasu kidamihi.
Ko a gayyaci shaidani domin ya zo ya warware sihiri ba. Wa taqarrubi bihi bima yuhibbuhu, ko a zo a ce kai ma akwai shaidanin da zai taimaka maka, za a warware maka sihirinka, akwai shaidanin da za a tura ya yi wannan aikin, amma za ka yi masa sadakan dabino ƙwaya 100 ba ɗaya. Wannan haramun ne a musulunci, domin ka nemi taimako a wajen wani Allah, duk da kai ba ka je don ka cutar da wani ba ne, amma ka je ne domin ka samu 'yancin kanka. Amma duk da haka ba za ka nemi taimakon 'yancin kanka daga shaidani wanda shi ba a gurin Allah yake neman taimakon ba. Wanda zai taya ka addu'a, malami ya taya ka kai kukanka gurin Allah, to shine za ka nemi taimakonsa. Kama ya fa'alhu kathirun min ad-dajala, kamar yadda da yawa daga cikin addajala suke yi. Addajala su ne masu yaudara, alkhudu'a, mutum yaudare ka yana waɗansu karance-karance da baka san kansu ba, ta inda za ka nutsu da shi ka masa abin da yake so. Malai ce bai kamata ba. Wal mash'udiyin, su al mash'udiyin su ne wanda suke wato aikata bakin sihiri. Idan kan ji an ce an aikata mutum bakin sihiri, to sai dai ka ce masa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin warware irin wannan sihirin wato yana da matuƙar wahala. Sihirin da ba a jikin mutum aka yi ba, an yi ne an je an binne a wani guri, to wallahi mutum ya kai ƙiyayya ya ɗauki sunan mutum ya kai gurin boka ya ce a tauye masa rayuwar shi, kuma boka ya zaɓi inda za a binne wannan sihirin, ya ce a je a binne a mahauta, ko ya ce a binne a makabarta, ko ya ce a binne a juji, ko ya ce a binne a gindin murhu, ko ya ce a je a jefa a ruwa. Kun ga waɗannan? To wannan mutum bai so mutum ya samu sauƙi ba, sai idan Allah ya masa sauƙi. Hadithin da ya zo da bayani akan sihirin da bai hude yau Annabi sallallahu alaihi wasallama, ai kaga cikin rijiya ya je ya binne, ba ma rafi ba, cikin rijiya, domin na rafi ya fi haɗari tunda ruwan tafiya yake. Shine idan aka mutum sihiri irin na kurciya ɗin nan, to yadda ruwan nan yake tafiya haka mutum zai dinga tafiya. Ko tsuntsuwar da aka sa layan a bakinta, duk inda ta tafi in ta sauka a Port Harcourt, to mutumin sai ya je Port Harcourt, duk inda ta yi nan zai yi. Allah ka tsare mu. Sai ya ce wal kharfina wal mukharrafina, da masu yin wato khilfu, su ne masu lalata ƙwaƙwalwa, a ɗauke ma mutum basirar shi, a ɗauke mutum tunaninsa, a mai da mutum mahaukaci. Duk sihirin da aka yi aka mai da mutum mahaukaci, to yana waɗannan bokayen su ne masu yi, al-mukharrafina su suke yi. Wa kathirun mimman yanzuru fi kutubil hayakil, malam shi duk mutumin da yake duba irin littattafai na alhayakil, wato waɗanda suke wato kafa wato abin nan irin gudun tsafi ɗin nan, akwai littattafan da suke da su wanda ake girka tsafi, ma'ana masu girka gurin tsafi, wa talasim, da waɗanda suke aikata wato tsafin.
Mun sa akwai wuraren da aka san ana son musamman nan suke girka tsafi, su ajiye tukwane da jinan nake iri-iri. To akwai littattafan da suke karantawa wanda yake nuna musu yadda ake haɗa irin waɗannan abubuwa ɗin. Shi sa aka ce a musulunci haramun ne ka karanta wannan littafin ko domin ka ce bari ga yadda suke yi, haramun ne a musulunci. Shi sa malamai idan suna so su yi bayani akan irin waɗannan abubuwa, ana haɗa kaza da kaza da kaza, to ba sa faɗa gaba ɗaya, domin a lokacin da kake cewa ba kyau, a lokacin wani kuma so yake aikata. Shi sa sai da taka tsantsan. Ga irin littattafan nan ka Shamsul Ma'arifi wa Shumusul Amwar, duk sunan littattafai ne da bokaye suke amfani da su, suna duba a cikinsu, suna istikdamu shayatin, ana karanta su, ana ce ga abin da za a yi. Irin masu neman duniya da sukan duba irin waɗannan littattafan su kama addu'o'i cikin dare da wasu wuridai, sai ka samu shaidanun suna juya musu. In ba su cika ƙa'idan da ake yi ɗin ba, to shaidanun sai su haukata su. Ko nan an taɓa zuwa da wani matashi sun masa irin wannan, ashe wani littafi ya samu na irin wa'annan bokayen, ya je karanta, sai kama aikata abin da yake aikata. Wai za su masa kuɗi, za su ba shi kuɗi. Ka san abin da ya da matasa kenan yau, su yi kuɗi dai, su ne a yahoo yahoo, su ne a sace-sace, su ne a harkan jini, tsafe-tsafe. Matasa da dama sun fada cikin wannan harka, sun je sun shiga secret societies, suna ba da jinan naki, wai za su yi kuɗi. Allah kiyaye. Maliki cewa wa gairihi ma mimma adkhalahu adawul islami alaihi, da makamantan waɗannan littattafai da makiya musulunci suka shigo da shi cikin musulunci don su yaudari musulmai, su ɗauka littattafai ne na wato gyara, littattafai ne na alkhairi. Yanzu akwai su a hannun samari da yawa, an sa shi a social media. Da a littattafai suke, za a ga ana rubuta littafin duba da kanki ko duba da kanka, ka ɗauka ka karanta ka duba matsayinka. Yanzu suna nan a social media, a TikTok, suna gabatar da kawunansu, babu tsoron Allah, babu jin kunya. Daga mutum yana zaune cikin kayan tsafi, ana bugo masa waya, ana tambayin shi. Wani za ka ji ya ce malam can a bakinsa, yana son ya aure, amma wace mace ya kamata ya aura? Ko a tambaya sai yana son ya aure, shin ana son a bashi bayani akwai sa'a a auren nan ko babu? Sai ya tambaye shi, me sunan yarinyar da kake nema? An ya faɗa masa, to sai ya gaya masa za su haɗu ko ba za su haɗu ba. In ba za su haɗu ba, ko gobe ne ɗaurin aure, sai a yi ne eh sai ce ya fasa, sai ce ya fasa. Na gaya muku matasa suna ciki yanzu sosai, abun ba sauƙi ya yi ba, ƙaruwa ya yi, sai da nemi taimakon Allah, da fatan Allah ya kare mu. Malai sai walaysat minhu fi shay'in, ba shi da alaƙa da musulunci. Littattafai ne dai ga sunan an rubuta su da larabci da sauran abubuwa na surkulle, ana cewa na musulunci ne, amma babu ruwan musulunci da su. Wala min ulumihi, Fi zillin wala fai'in. Baya daga cikin ilmummuka na musulunci da za a ce ka je ka nema a cikin nutsuwa, cikin wata inuwa ko cikin tafiye-tafiye, ka buga nan ka buga nan kana neman ilimi. Ba irin waɗannan littattafan ne za a ce maka kana neman ilimin musulunci ba. Shi wannan ba ilimin musulunci ba ne, ilimi ne wanda yake wato saɓanin na musulunci. Mala ya ce kama bayyanahu fi sharhi sulami, kamar yadda muka bayyana a cikin sharhin littafi mai suna as-sullam. As-sullam wato matattakala. Littattafai ne wanda suka yi bayani akan irin waɗannan abubuwan cewa ba su da kyau. Allah kiyaye. Mala ya ce wa gairihi, banda wannan littafin ma akwai wasu littafan da suka yi magana akan irin wannan. Tambaya ta 179, malamin ya ce ma hukumu ta'aliki min at-tama'imi wal autari wal hilaqi wal khuyuti wal wada'i wa nahwihima. Menene matsayin ɗaura waɗannan abubuwa, abin da za a ɗaura ko a rataya ko a makale ko a binne? Menene matsayin irin wannan? Mutum ya samu wani abu, a ba shi wani abu, a ce a rataya, za a samu tsari, ko a binne za a samu tsari. Me matsayin irin waɗannan? Ya ce ma hukumu ta'aliki min at-tama'im, abin da yake laya aka yi da shi, aka ɗaura laya, aka je gurin baduku, aka masa hanci, aka sa zare. Muna ganin irin wannan da yawa akan marasa lafiya. Da haka ake yi. Nan an sha zuwa mana da mai rukiya, mutum ba lafiya kuma ga laya a jikinsa. Ko cikin satin nan ko shekaran jiya wancan kadanci an zo da mutum ba lafiya amma ga laya. Ce to wannan ba sai wani malami ne ba shi laya. To aka bai samu lafiya ba, ba za a yi maka rukiya ba sai an cire wannan layan, sai ka mai da hankalinka ga Allah ɗaya ne. Allah ɗaya ne. To sannan in mun yi addu'a Allah ya saurare mu. Yake cewa wal autari, da igiya kamar zare da ake ɗaura a hannu ko zaren calbi da ake ɗaurawa a ka idan mutum bai da me yana ciwon kai, ko idan mutum yana ciwon kai akwai masu bashi zaren calbi wanda aka daɗe ana ja, sai a ɗaura a ka. To idan zaren calbi zai maka maganin ciwon kai, da ba kana da hula ba? Eh, ta yi hula ma sai ta maka maganin da haka ne ko? Saboda haka duk abin da yake ba shiga jiki yake kamar rob ko ba a tsammanin magani a jikinsa. Yanzu da aka baka rob aka cika shafa a ka kana ciwon kai, ai kaga magani ne yana shiga. Amma zare ko wani kirtani, kaga wannan baya amfani. Yace wal hilak, da guru, a ba mutum guru a ce ya ɗaura, maganin tsari, in an kawo mutum hari ba za a same shi ba. Wal khuyuti, da igiyoyi da ake ɗaura su kaman daga, kaman kambu, a ɗaura a dantse, sai a ce ba za a cutar da mutum ba. Idan kaga mutum bai cutu ba, to akwai wani shaidani a bayan wannan abun.
Akwai shaidani a bayan wannan abun. Yanzu wannan shugaban ƙasan da yake tashi a Afirka, Ibrahim Traore, kaga a cikin masu tsaron shi aya ko wani mai rataye da calbi ko bakinsa daga-daga, calbi ya kai wajen kashi kala nawa a wuyan shi. An ce shi baya riƙe bindiga, kuma in yana guri bindiga ba ta tashi. To wa yake hana ta tashi? Shaidanu ne a kewaye da shi. Allah ya ba shi lokaci, ya ba shi dama. Ran da Allah ya kawo ƙarshen abun, saboda duk ƙarshen abun rashin nasara ne, duk ƙarshen sa abu rashin nasara ne. Ba wuce yana ce komin jifa, komin menene nisan jifa ƙasa zai dawo. Alƙur'ani yana cewa wala yuflihu sahiru haifu ata. Yana da expiring date. Duk daman da Allah ba mutum ya tatsa ta hanyar shaidanu, to akwai ran da zai kare. Su za su maka abubuwa da gaggawa ne, buƙata ta biya, amma da an fara shiga nadama kuma ba ta da iyaka. Shi kuma Allah yana son ya ga haƙurinka ne, ya biya maka buƙata sanda shi ya ga dama, ba sanda kai ka ga dama ba. To shi kuma ɗan adam abin da yake so a biya masa buƙata sanda shi ya ga dama. Wannan shine matsalar mutane. Sanda kai kake so, to lokacin kake so buƙatar ka ta biya. Shi kuma Allah yana cewa subhanahu ta'ala idan zai baka abu, zai baka abu yanda shi yake so ne, ba yanda kai kake so ba. Ka duba aya cikin suratul Isra'i ta yi bayani akan wannan. Duk yanda kake son abu, Allah zai baka yanda shi yake so ne, ko fiye da yanda kake ka nema, ko ƙasa da yanda ka nema, amma fa yanda shi yake so. Yau duk mai zuwa gurin boka da yin waɗansu tsafe-tsafe da wasu rataye-rataye, yana yi ne domin abin ya zo masa yanda shi yake so. To wannan ba mai ɗorewa ba ne. Ko da an ga mutum yana walwala, ba mai ɗorewa ba ne, ba mai ɗorewa ba ne. Saboda haka ya ce walwada da abin da ake yin kafi da shi na cewa ba za a samu cuta ba. Da muna yara, duk zaurin da ka shiga sai ka samu ƙahon rago ko a rataye a zaure, ɓarawo ba zai shiga ba. In ka je gona kana noma, kai ta ganin tono abubuwa da aka binne. Duk wannan alhamdulillah yanzu a sakamakon wa'azin malaman sunna abin ya yi sauƙi matuƙa. To amma 'yan zamani sun bullo da shi ta wata hanya, sai an yi taka tsantsan. Allah ya kare mu. Malam ya ce to ga an san wannan tambayoyi. Ƙalan nabiyu sallallahu alaihi wasallama, annabi dai sallallahu alaihi wasallama ya ce man allaka shay'an wukila ilaihi. Duk wanda ya rataye wani abu da tunanin wannan abun zai kare shi, to Allah ya bar shi da shi. Kar mutum dinga tunanin Allah ne zai kare shi. A'a, ba Allah ne zai kare shi ba. Abin da ya rataya din ba da umarnin Allah ba, to ya je ji da wannan abun. Idan abun buƙata ta biya shi kenan, tsakaninsa da shi ne, amma ba tsakaninsa da Allah ba. Shi Allah subhanahu wata'ala sai idan shi aka tunkara kuma aka yi yanda shi ya ce. An ba shi ci ga yanda za a yi ba, to ba da shi ake yi ba, ba da shi ake yi ba. Wa arsala sallallahu alaihi wasallama fi ba'd asfarihi rasulan. A ɗaya daga cikin tafiye-tafiyensa annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika da wani jakada. Wannan ce rasulan, wanda aka aika. Kar ka ga rasulan ka ce annabi sallallahu alaihi wasallama. A'a, rasulan wanda aka aika, shi ma ya zama rasulan ne saboda Allah ya aike shi ko? To kai ma idan ka aiki mutum, shi ma sunansa rasulu. Wannan shine rasulu.
Annabi su sama ya aika da rasulan, rasulullahi ya aika da rasulun nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya buƙiyanna fi raqabati ba'irin qiladatun min watarin aw qiladatun illa qutiyat. Yace ka je ka shiga cikin garkin dabbobi da ake karbowa na zakka da dabbobin da ake karbowa na ganima, duk ku shiga cikin dabbobin ku bincika, duk dabbar da ku samu tana da wata rataya a wuyanta to ku tsinka, ku tsinka. Musulunci bai yarda da shi ba. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sun sama na cewa inna ruqa wata ma'ima wattiwalata shirkun. Ku sani cewa duk wani tofi da mutum zai yi, in dai ba na ƙur'ani ba ne ko hadithi, wata ma'ima da duk abin da mutum zai laya da shi ya rataya, ana laya na wuri, ana laya na kirtani, ana laya abubuwa daban-daban gashi nan, su gashi, su saiwa abin nan ɓawon itace, duk ba abin da ba a laya da shi. To duk abin da mutum laya da shi, wannan ya aikata shirka. Haka abin da mutum ya je ya yi a tiwala, wanda shi ne abin farin jini a wajen mata. Akwai abin da ake yi namiji ya farin jini a wurin mata, 'yan mata su dinga bunsa, kuma ba kan alheri ba. Akwai masu yin wannan, ya yi farin jini a wurin mata. Uba na ta rigima da yarsa a kan shi, an yi, an yi, an yi, sun kasa rabuwa. A gaban mahaifinta ko mahaifiyarta sai da ce musu mutunci. Irin wannan kes ya zo mun, ya zo mun. Budurwar da aka mata irin wannan, labarin yana da tsawo, abin ba daɗi, ba daɗi. Ba ta jin maganan kowa sai shi. Ta saba mahaifinta, ta saba mahaifiyarta saboda shi. Wannan masifa ne. To shi ne tiwala. Allah ka tsare mu da tiwala. Ya ce duk shirka ne. Wa qala sallallahu alaihi wasallama, manzala sama ya ce man allaka tamimatan, ku sani cewa duk wanda ya rataye wata laya ko wani abun rataya, wai yana neman ya samu tsari ko ya samu ta biyan buƙata, fala atamma Allahu lahu. Idan buƙata yake nema ta cika, ba za ta cika ba. Wa man allaka wada'atan fala wada Allahu lahu. Duk wanda ya rataye wani abu na rataya ko na binne domin ya samu kariya, Allah ba zai ba shi kariya ba. In ya ga yana samun kariya, shaidanin da ya imani da shi, shi ke zuwa ya ba shi kariya kafin Allah ya kawo ƙarshen abun. Mafi riwayatin, a wata riwaya, man ta'allaka tamimatan faqad ashraka, wanda ya rataye laya ya yi shirka. Duk abin da mutum zai rataya, shi sa ake ce masa laya. Idan an ce laya, ana nufin abin da mutum zai rataya, ya rataya a wuyansa ko ya rataya a ko a aljunsa. Don ita laya ana sarrafa ta da yawa. Wata aljihu ake sawa, wata soke ta ake a jikin bango. Duk yanda aka dama haka ake da laya. To duk yanda mutum ya yi ba sai ya rataya a wuyansa ba, wannan ya aikata shirka. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama lilladhi ra'a fi yadihi halaqatan min sufr, ma hadha? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga wani mutum ya daura wani kambu a hannunsa, wato daga asufur, wato launi ne na abun ɗaurawa, abun saƙa. Ya ce ma haza? Ya ce me wannan kuma?
Ya ce minal wahina, kare wani kariya ne daga rauni. Shi bai da ƙarfi da zai iya kare kansa, shi ne nemi taimako a kare shi. To duk abin da mutum ya rataya domin ya ba shi kariya, to wannan ya zama minal wahina. Duk abin da mutum ya ajiye ko ya binne don ya ba shi kariya, ko ya ɗaura ko ya rataya, irin su daga, irin su kambu, irin su kaskaifi, irin su kaudabara, duk waɗannan abubuwa dukansu mutum ya rataya su ne domin neman kariya. To kariya da yake nema ba daga Allah ba ne, yana neman kariya ne a wajen shaidanu. Sai annabi ya ce masa an ziha, ka cire ta, fa innaha la taziduka illa wahanan, ba abin da za ta ƙara maka sai rauni, raunin imani. Kai ka rataya ne saboda raunin ƙarfin jiki ko raunin ƙarfin kariya, to kuma ta ka maka rauni na imani. Me aka yi kenan? Ya ce fa innaka law mitta wa hiya alaika, ya ce wallahi da ka mutu wannan abun na jikinka, ma aflahta abadan, da har abada ba za ka rabauta ba. Allah ka tsare mu. Wa qata'a Hudhaifatu radiyallahu anhu haytan min yadi rajulin. Hudhaifatu yamani, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya taba tsinke zare a hannun wani mutum. Thumma tala qawluhu ta'ala, sai karanta wannan aya ta Allah ta cikin suratu Yusuf, wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Wa me ya samu mutane ne? Me ya samu mutane da ba za su dogara kai tsaye da Allah ba, sai sun yi waɗansu 'yan kwane-kwane? Ka ce ka yarda da Allah, ka ce ka imani da Allah, amma kana da ɗan wani zare a rataye, ɗan wani kirtani, ɗan wani abu a ƙarƙashin fulo, ɗan wani abu kaza. Ai yawancin mutane haka suke, da yawa daga cikin mutane haka suke, suna ɗan wani abu da suka ɗan rataya ko suka ɗan binne ko suka ɗan makale a wani guri wajen kasuwanci ko wajen sana'a, wajen kasuwanci ko gurin sana'a. Haka za ka yi ta gani. To ana son a imani da Allah ne cikakken imani. Wa qala Sa'id ibn Jubair rahimahullahu ta'ala, babban malami ne, man qata'a tamimatan min insanin kana ka adli raqabatin, wa hadha fi hukm al-marfu. Sa'id ibn Jubair babban malami daga cikin tabi'ai, ya ce duk mutumin da ya ga wata laya a jikin wani ya tsinke ta, to Allah zai ba shi ladan 'yanta wuyaye. Kaga Sa'id ibn Jubair ba sahabi ba ne, bai ce hadithi kaza hadithi kaza ba, sai aka ce ana tsammanin wannan magana tasa daga wani hadithi ne marfu'i. Idan an ce marfu'i shine wato hadithi ne ba a ce annabi ne ya ce ba, amma dai ana ganin shi ne ya ce, ana ganin dai shi ne ya ce, amma ba a ji daga bakinsa ba, to sai a ce hadithin marfu'i ne. To saboda haka ana ganin hadithin marfu'i ne. Sai na 180 insha Allah da za mu tsaya kai, ma hukumul mu'allaki idza kana min alqur'ani. Menene hukuncin rataye laya da aka rubuta da alqur'ani? Ayatul kursiyu ne aka rubuta akan takarda, aka nade, aka yi laya, aka ce a rataye domin samun kariya. Daman ayatul kursiyu aya ce ta kariya, to sai aka ce a rataye. Abinda manzala ce kuma shine a karanta ne. To me hukuncin wannan? A yi laya da Da ayar Alkur'ani a rataye. Malai ce jawab ga ansa. Yura jawazuhu an ba'd salaf. Waɗansu daga cikin malamai magabata suna ganin haka ba laifi ba ne, tun da dai ƙur'ani ne. In aka rubuta ayar ƙur'ani aka rataye domin neman tsari, wannan ba shirka ba ce. Wasu malamai da dama suna ganin hakan ba laifi ba ne. Dukkansu da masu ganin laifi ne da masu ganin ba laifi ba ne, duk ba wanda ya ce shirka ce. An gane? Ba wanda ya ce shirka ce. Yawa, sai dai a ce maka bidi'a ce, amma ba mai cewa shirka ce, saboda ayin ƙur'ani ne. Ka ambaci sunan Allah, ka ce Allah, da kuma ka rataye sunan Allah, abu biyu ne ko abu ɗaya ne? Eh, ba mai gane ba. Namu abu ɗaya ne. Idan ka ce Allah a bakinka ko ka rataye abu aka ga sunan Allah, duk me abu ɗaya ne. Bambanci shi ne ka yi bidi'a, baka yi yadda annabi ya ce ba. Shi manzo Allah bai ce ka rataye ba, me ya ce? Eh, ka karanta. Idan ka ɗauko ƙur'ani ka sa kusa da fulonka, za ka kwanta bacci. Manzo Allah sama ya ce za ka yi bacci ka karanta ayatul kursi da qul huwa da falaki da nasi, ka tofa ka shafe jikinka ka kwanta ka yi bacci. Kai kuma sai ka ɗauko ƙur'ani sai ka ajiye, ka ce ba falaki da nasi kaɗai ba, gani ni ga ƙur'anin ma gaba ɗaya. To me kai? Me suna abin da kai? Me suna abin da kai? Bid'a. To kaman haka ne, kaman haka ne. Wa aktharuhum ala man'ihi. Da yawa daga cikin malamai suna ganin hakan bai dace ba. Ka Abdullahi bin Ukaym, kaman Abdullahi bin Ukaym wa Abdullahi bin Amr da Abdullahi dan Amru daga cikin sahabbai, wa Abdullahi bin Mas'udin da Abdullahi dan Mas'udu, wa ashabihi da almajiransa radiyallahu anhum, dukkan su sahabbai ne. Suna ganin ba daidai ba ne ka saba ma sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce a karanta, kai kuma ka rataya. Ai kamar shan rubutu ne ai. Manzo Allah sama ya ce a karanta akan ruwa, karantawa za a yi, iskar karatun tana taɓa ruwa. To kai kuma sai ka zo sai ka rubuta, ka rubuta. Saboda haka nan mai mutum ya yi shirka ko bidi'a? Bidi'a yi. Idan mutum ya buɗe ayar ƙur'ani ya sanya wasu sunaye a ciki ko waɗansu buƙatu a ciki, ya buɗe wani mimun sai rataya, a nan ya yi shirka, saboda ya shigar da wani bacin Alƙur'ani. Idan mutum ya rubuta Alƙur'ani da tawada sai ya buɗe wani mimun, kamar wa alƙaitu alaika mahabbatan minni, ko masu neman maganin farin jini, ko amimu na farko ya sa sunan shi, amimu na biyu ya sa sunan budurwar shi, ko na budurwar ne a farko ne? Ku dan mun gyara, na budurwar ne ake sa a farko ko na namijin? Kun yi shiru kamar ba ku sani ba. To kun ga wannan shirka ce. Amma za ka rubuta Alƙur'ani yanda yake Alƙur'ani, ka rubuta shi a allo, to sai za ce maka kayi bid'a, amma ba za ce kayi shirka ba. Idan za ka rubuta Alƙur'ani a takarda ka rataye, ba za a ce ma kayi shirka ba, sai dai a ce ma kayi bid'a. To mafi yawanci abin da malaman suke hanawa shine, na ɗaya shine an yi bid'a, na biyu kuma kayi kamance shine da mai shirka. Yanzu da mutum ganka da laya a rataye, me zai fara kawowa? Eh, shirka.
Muna ganin bawan Allah nan kamar ya fahimci addini, me ya faru? Bai fahimta bana. Me ka gani? Wallahi da laya na gan shi a rataye. Za a maka wannan zargin ko ba za yi ba? To kaga ana ma kallon tayo kamar kai dan bidiya ne, an rage maka mukami, an rage maka matsayi. To saboda haka ba daidai ba ne ka aikata bid'a kuma ka jefa kanka a cikin zargi. Da wannan ne wasu malamai suka ce ba daidai ba ne ka aikata sabanin abin da manzo Allah sama ya ce. Ma zai ce huwal aula, kuma wannan fahimta tasu irin tafi dacewa li umumin nahayi ani ta'aliki, saboda manzo Allah ya hana cewa a rataya. Tunda annabi ya ce kada a rataya, bai tsaya ya ce banda Qur'ani ba, to kar ka rataya komai da Qur'anin, ka rataya ballantana wanda ba Qur'ani ba. Wali adami shay'in min al-marfu'i yukhassisu zalika, kun ba samu wani hadisi da yake cewa ku rataye laya, amma kar ku rataye laya sai idan ta alqur'ani ce, ba a samu haka ba. Shi da ya ce ku daina rataye rataye, to saboda haka a daina da na ƙur'anin da wanda ba na ƙur'ani ba, duk a daina ratayawa. Wali saunin ƙur'ani an ihanati, da kuma nuna cewa hakan ana wulaƙanta alƙur'ani. Idh qad yahmilunahu ghaliban ala ghairi tahara, domin da aka baka laya, mutum laya ta alƙur'ani, kaga da tsarki ko ba tsarki ne tana jikinsa ai. To saboda haka wulaƙanta ƙur'ani ne ka ɗauki ƙur'ani ba ka da tsarki. Wali Allah ya tawassalu bi zalika ila ta'liqi ghairihi, don kada wani ya fake da wannan an ba da dama a rataye laya ta alƙur'ani, wani mushrikin ya fake da wannan ya rataya a yi tsammani ta alƙur'ani ce. To saboda haka a daina gaba ɗaya, shi ne abin da ya fi dacewa. Walisaddi zari'a an itikadi al-mahdhur, da kuma toshe kafa gaba ɗaya. Idan an hana, to kaga mai surkulle ba zai samu daman yayi ba. Yanzu ne aka ce maka karanta ayoyin alkur'ani, kar ka rubuta a takarda, to wanda yake so ya buɗe mimun, ta yana zai samu dama ya buɗe? Ya zai buɗe mimun a bakinsa in an ce karanta wa alqaitu alaika mahabbatan minni? To in ya zo gurin ma din yana son ya buɗe, ya zai yi? Bakinsa zai buɗe ko me? Kaga ba za ta yi ba. Ana ganewa? To kaga an toshe damar da wani zai shigo ya barna. Idan aka ce kada a rubuta a sha, to kaga shi yana mutum zai samu dama ya shigo da wani abu cikin ayoyin alkur'ani. Allah ya tsare. Ya ce waltifatul qulubi ila ghairillahi azza wa jalla, domin ƙoƙarin kauda zuciya zuwa ga wani Allah. Idan kana da laya ko ta alƙur'ani ce, to sai ta rage maka wato yin abin da ya dace, don ba za ka karanta ba, ba za ka karanta ba, kuma karantawan shine sunna. To kaga ka bar abin da ya fi dacewa, ka zo kana abin da bai dace ba. Kamar da ba misali da mai ajiye ƙur'ani a jikin gadonsa, a gani ga abin da aka sai karanta kawai cikin mintuna kaɗan ya ƙare, ya ɗauko ƙur'ani ya ajiye, shi bai wanda aka ce ba, kuma ba lallai Allah ba shi kariya ba, saboda ya saba ma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma yana kyamar ya karɓi abin da aka yi ba akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kwana da sanin wannan, duk abin da za ka yi, ka yi ƙoƙari ka yi irin yadda Annabi sallallahu alaihi karantar. Allah yana kyamar ya karɓi aikin da aka yi cikin bid'a, cikin bid'a ma'ana cikin saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk yanda ya ganin abu ya dace, To ka tsaya akan yanda manzo Allah sama ya ce. Wannan Allah ya fi son wannan. Allah ya taimake mu. Sai ce la siyama fi hada zaman, ya ce musamman a wannan zamani da muke ciki, zamanin neman duniya. Don wannan zamani shine zamani na neman duniya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa cikin hadithinsa ingantacce, ya ce zamani yana nan zuwa inda mutane za su koma bautar kuɗi. Ni nake cewa ai mun shigo zamanin ko? Eh? Ai an shigo bautar kuɗi kan an fara. Ya an fara bautar kuɗi. Don yanzu wanda ya fi burge mutane a duniya shine mai kuɗi. Mai kuɗi, ba mai karatu ba. Yanzu aka jera wani babban malami da wani babban mai kuɗi, aka ce a je gurinsu, gurin wa za a je? Gurin mai naira. Ka gaishe shi an sama, kai ma ka ji daɗi. Wallahi mun gaisa da Dangote. Dangote, eh, ka fi jin daɗi kamar a ce ka gaisa da wani babban malami na addini. To saboda haka an shiga zamanin bautar kuɗi. In dai za a samu kuɗi, to komai za a iya yi. Allah ka tsare mu, Allah ka shirya da zukatanmu, Allah ya ba mu wadatar zuci. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa idan mutum ya samu wadatar zuci to shine wadata. Amma dai kuɗi ne, ko nawa za a baka, wallahi ba za su ishe ka ba. Ko nawa za a baka ba za su ishe ka ba. Idan za a ninka arzikin Dangote sau 10 a baka, ba za ka ji sun ishe ka ba. Amma idan Allah baka wadatar zuci, naira 100,000 Allah ba kana jari, sai ka ta masu sujada a cikin dare kana godiya, kana Allah na gode, Allah na gode. To Allah ya ba mu wadatar zuciya, ya kare mana imaninmu. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.